Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu zai yi mana magana ne akan wani sabon platform da ya fito, wanda shi ma ake amfani da shi, ake kasuwanci da shi. Wato platform ɗin yana wato kamar Pi VIP yake, komai da komai. To idan mutum yana da ra'ayin zai sa kuɗi a cikin wannan platform ɗin, za ka iya investing a ciki. Ya danganta da adadin nawa kake so ka fara da shi. Da haka, domin ganin yadda tsare-tsaren platform ɗin yake, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka dai a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wato fuskar da zai kaka idan ka danna link ɗin da za mu bar maka a description. Za mu muku link ɗin a description, wanda idan ka danna zai nuna maka fuska kamar haka. To za ka zo nan gurin, sai ka saka mobile phone number naka, ma'ana lambar wayarka a nan gurin. Idan ka tashi sai ka saka, kada lambar wayar taka ta fara daga ziron farko, za ka fara kawai daga 8 ne ko ya danganta dai. To ka saka, ka cire ziron farko, sai ka zo ka rubuta lambar wayarka. Bayan ka saka lambar wayarka, sai ka zo ka zaɓi password guda shida wanda za ka yi amfani da shi a matsayin password, sai ka sa shi, sannan sai ka maimaita. Bayan ka saka password ɗinka guda shida ko kuma sama da haka, to za ka zo nan ƙasa, za ka zo ka danna nan gurin, nan gurin kenan nan. In ka danna shi kai tsaye, za ku ga cewa ga verification code nan ya fito, sai ka zo ka kwafe shi. Ga shi nan kuna gani, 6982. Bayan ka kwafe shi, sai ka zo ka danna inda aka rubuta "Sign up now". To kamar yadda kuke gani, bayan ka wato ka yi register successfully, za su nuna maka waje kamar haka. Idan kana so ka yi sauke application ɗin, kawai kai tsaye za ka danna nan gurin. To yanzu misali za ka zo ka danna inda aka rubuta "OK". To a nan za ka ga cewa akwai welcome bonus wanda suke bawa. Welcome bonus za su baka ₦300 ga duk wanda yake sabon user, ma'ana wanda yake wato new register, new user, za su ba sa ₦300. Idan ka yi nan ƙasa, za ka ga cewa invitation reward ga duk mutum ɗaya da kai gayyata wanda ya saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, za su baka kuɗi kimanin ₦700. In dai mutum ya yi investing a cikin wannan platform ɗin, bayan ka gayyace shi ya rijista ta hanyar amfani da link ɗinka, kai tsaye za su baka ₦700 ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma idan ka zo nan gurin, za ga idan kana so ka saka kuɗi, ga wajen da aka rubuta product nan gurin kenan. Za ka ga gashi nan suna da product na 3,000, suna da na 8,000, sannan suna da na 20,000, akwai na 50,000. Ya danganta da wanda kake so ka amfani da shi. Misali mu duba wannan na 3,000. Idan ka danna shi kamar haka, za ka ga cewa idan ka saka 3,000, kullum 166 za ta dawo maka. Wato idan ka saka kullum 660 za ta dinga dawo maka a cikin account, a cikin wato main balance ɗinka kenan. To idan ka tashi in zaka siya, zaka danna buy now. To amma kuma idan baka da kuɗi a ciki, kaga zaka danna inda aka rubuta recharge nan gurin kenan. Idan ka danna shi ne zai baka dama domin ka yi deposit a cikin wannan platform ɗin. To misali in kana so ka yi amfani da na 3,000, wanda shine minimum, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, za ka ga 3000 ɗin ta fito a nan gurin. To akwai bank card A, akwai bank card P, sannan akwai USDT. Idan kana so ka yi transfer na USDT, za ka iya amfani da USDT. Za ka iya amfani da USDT domin ka yi payment na wannan 3K ɗin. To misali in za ka yi amfani da normal banki, za ka danna deposit now nan gurin kenan. Idan ka danna, zai nuna maka wajen da za ka samu number, to account number. To kamar yadda kuke gani, za ga gashi nan sun baka account number, sai ka zo ka copy account number ɗin nan. Idan kai copy, ga sunan banki nan, za ku ga Wema Bank. Sannan idan ka yi nan ƙasa, ga sunan da za ka gani. Idan dai haka ka kai wannan correctly, ka tura da wannan 3000 ɗin, ya zama cewa idan dai har ka saka 3000, to 3000 ɗin nan za ka tura, kar ka ƙara ko naira ɗaya. Idan ka tabbatar da cewa ka saka wannan 3000 ɗin, sai ka zo ka danna wajen "I have made the payment". To bayan ka danna, kai tsaye za su saka maka kuɗinka a cikin account ɗinka lami lafiya lau. Sai ka je ka saka, ka sai product ɗin da kake so ka yi amfani da shi wajen yin investing. To kaga da zarar sun saka maka kuɗinka, za ka ga sun saka maka kuɗinka a main balance ɗinka, sai ka zo ka yi wato ka yi deposit lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma idan ka zo ka danna inda aka rubuta mine ɗin nan, nan gurin kenan, za ka ga cewa a nan gurin za ka samu wajen withdraw.
To a nan gurin ga wajen deposit, ga wajen withdraw. To idan kana so ka yi withdraw, za ka zo ka danna nan gurin kenan, ma'ana idan kuɗin ka sun kai minimum withdraw, za ka zo ka danna nan gurin. Za ka ga cewa ga minimum withdraw nan, in dai kana da 1,800 a cikin wannan platform ɗin za ka iya cirewa. Wanda a nan gurin kawai ana da buƙatar ka saka wato abin da kake so ka cire. Misali kana da 1,800 ɗin a ciki, ko at least kana da 2000 misali. To idan kana so ka cire, sai ka zo nan gurin, to sai ka zo ka saka password. Idan baka saka password ba, dole sai kana da buƙatar kai creating na password wanda za ka dinga amfani da shi. Wannan kuma dole sai ka saka wato bayanai na bankin ka wanda da su ne za ka dinga amfani domin ka yi wato withdraw lafiya lau ba tare da wata matsala ba. To yanzu dole sai ka yi adding na wato bayanai na bankin ka, inda aka zo inda aka rubuta wato bank card management, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi, za ka zo nan gurin, sai ka danna plus, inda aka rubuta plus ɗin nan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. To in ka zo nan gurin, za ka ga cewa ga wajen da aka rubuta wato bank name. Za ka zo ka zaɓi wanne banki kake amfani da shi. Ga su nan Sterling Bank, Keystone da sauransu. Misali bari in zaɓi Access Bank. To nan gurin sai ka zo ka rubuta card owner, ma'ana wato sai ka zo ka saka shi a nan gurin, wato lambobin da ke jikin katinka. Sannan sai ka zo nan gurin ka saka wato bank card ɗinka, sai ka zo ka danna wajen add kai tsaye, sai ka yi adding successfully ba tare da wata matsala ba, ta yadda za ka dinga withdraw ɗin kuɗinka lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma ga akwai waje, ga wajen wato invite friend nan gurin kenan. Da zarar ka danna shi kawai shikenan ka yi copy link. Daga zarar ka danna shikenan ka yi copy link, wanda da link ɗin za ka yi amfani domin ka gayyaci abokanka domin su saka kuɗi a baka invitation, wato invitation revenue da suke bayarwa. Da sannan idan ka zo ka danna nan gurin, shine zai baka dama domin ka yi downloading na application nasu. Idan ya kasance kana da Android ne, za ka yi amfani da nan gurin. Idan kuma kana amfani da iPhone ne, sai ka yi amfani da wannan gurin. Ko da wanne waya kake amfani, za ka iya sauke wannan application a cikin wayarka ba tare da wata matsala ba. To a nan gurin wajen cike suna, za cikin wajen cike wato bank card ɗin nan, account number, wajen wato saka bayanan bankin ka. Bayan ka saka sunan banki, za ka zo ka saka full wato username da kake amfani da shi. Sannan sai ka zo ka saka account number ɗinka a nan gurin. Ka tabbatar ka saka komai accurately wanda yake wato komai lami lafiya lau. Bayan ka saka, sai ka zo ka danna inda aka rubuta add. Gashi nan za su ce maka successfully, ka riga da ka yi adding na bayanai na bankin ka. To kaga yanzu da zarar ka yi, ka zo kawai za ka yi withdraw lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Wajen kuma da za su ce maka ka yi amfani da wato inda za su ce ka yi amfani da password, password ɗin da kake amfani da shi wajen yin login, kawai da shi za ka yi amfani wajen yin withdraw lami lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, ya danganta da yanayin wani wato wani product kake so ka yi amfani da shi, adadin abin da kake wato product ɗin da kake amfani da shi, adadin income ɗin da zai dinga zuwa maka kullum. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.